أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ɗan samu jinkiri saboda uzurin ruwan sama. Za mu ci gaba cikin mudarasanmu na littafin Annahjul Hamid daga hadisi na Abi Huraira. Ya ce, wa fil hadisi an Abi Hurairata marfu'an: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم الله تعالى. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، ماله ودمه وعرضه. إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره. رواه البخاري ومسلم في عدد من مواضع كتاب الأدب من صحيحهما. A cikin wannan hadisi da Abi Huraira ya karɓo, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Iyyakum wazzan, na hane ku daga zato, ku kiyayi yin zato, zato da zai kai ku ga zargin mutane ba gaira ba dalili. Fa inna zanna akdhabul hadith, domin shi zato shine mafi ƙaryan zance. Wala tajassasu, kada ku binciki mutane irin bincike na sa ido domin a ɗauka a kai wa wani. Wala tahassasu, kada ku yi bincike mutane irin bincike na sa ido domin ku sani wa kanku. Wala tahasadu, kada ku yi gaba da junanku. Wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya da junanku. Wala tadabaru, kada ku juya wa junanku baya. Wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakumullah. Ku kasance bayin Allah, ‘yan uwa muminai tsakaninku kamar yadda Allah ya umurce ku. Almuslimu akhul muslim, musulmi lalle ɗan uwan musulmi yake. La yazlimuhu, baya zaluntansa. Wala yakhdhuluhu, baya bayar da shi. Ma'ana, idan ya nemi taimako a gurinsa, ba zai bayar da shi ba. In ya nemi agaji a gurinsa, ba zai bayar da shi ba. Misali, mutum ne wanda yana tsammanin in ya nemi agaji ko taimako a gurinka zai samu, har ma misalin yana alfahari cewa wane na nan ai, da kuma buƙata ya zo ya maka magana sai ka bayar da shi. Misali, kamar ka kunyatar da shi kenan ko? Amma wannan ana cewa a Hausa bayar da shi. Ina fata an gane. Ya nemi nasara a gurinka akan azzalumai, ka ƙi masa nasara, ka ƙi taimaka masa. Wannan duka yana daga ciki. Ya ce, wala yahqiruhu, ba zai wulaƙanta shi ba, ba zai kaskanta shi ba, ba zai raina shi ba. Duka wannan yana ciki. Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Babu sharri da ya wuce sharrin musulmi ya raina ko kuma ya wulaƙanta ko kuma ya kaskantar da ɗan uwansa musulmi, ɗan uwansa mumini. Kullul muslimi alal muslimi haram. Musulmi kan musulmi haramun yake, wato haramun yake akan kowane musulmi kada ya kasance mai ta'adi akan ɗan uwansa musulmi. Haramun ne a kansa, sai ya ce maluhu wa damuhu wa irduhu, wato ta'adi akan kuɗinsa haramun yake, Musulmi ya yi ta'adi a kan wajen kisan ɗan uwansa musulmi haramun yake, shine damuhu. Irduhu kuma mutuncinsa, ta'adi kan abin da ya shafi mutuncinsa haramun yake. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Lallai Allah baya duba zuwa ga jikunanku ko kuma jikunanku ko kuma jikukkunanku da surorinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, wa innama duba Ya yi magana ƙarara kuma ya nuna rashin halascin mutum ya tuhumci ɗan uwansa mumini ko ya zarge shi da wani aibi bisa kan zato. Wa athbata anna zanna akdhabul hadis, kuma ya bayyana ƙarara cewa zato shine mafi ƙarya cikin zance. La min al-kasibi, la min al-kadhibi fahasb, ba wai ƙarya yake kawai ba, wa innama mafi ƙaryan wato zance a cikin ƙaryan ma. Wa adamu jawazi tatabbu'i auratihi wa uyubihi lil ilmi biha aw li naqliha ila al-ghairi, ya ce kuma ya nuna cewa bibiya ko kuma neman sanin abun da ya shafi aibi na mutum domin ka sani ko domin ka ɗaga ka kai shi gaba ba ja'izi yake ba, hananne ne cikin wannan addini. Wa adamu jawazi tamanni zawali ma an'ama Allahu alaihi min ulumin wa ma'arifa wa akhlaq wa shiyam wa dunya wa hasham wa khadam. Yace kuma bai halasta ba ka nemi ko kuma ka yi burin gushe ni'iman da Allah ya masa na ilimi da sani da kuma halayya da kyawawan ɗabi'u da kuma dukiya da kuma makusanta, shine alhasham, makusanta irin wanda in abu na ɓacin rai ya taɓa ka za su ɓata rai, idan ba daɗi ya same ka kuma za su shiga cikin kunci, su ake kiransu hasham naka kenan, hasham. Sai kuma khadam, wato mataimaka wanda suke agaza mishi, suke hidimta mishi. Kada ka nemi, bai halasta ba ka nemi Allah ya gushar da wannan ni'imu daga shi. Wa min jumlatil hasadi an taktumahu ma sami'ta min husni thana'i alayhi. Yana daga cikin jumullan wato hasada, ka ɓoye masa abun da ka ji na yabonsa, abun da ka ji na wani ya yabe sa, idan ka ɓoye yana daga cikin hasada gare sa. Wa adamu ta'arrudika lima yujibu al-bughdha wad-dhagha'ina wal-qati'ata bainaka wa bainahu. Kada ka soma yin abun da zai kawo ƙiyayya da gaba Da yanke zumunta da yake tsakaninka da shi. Ɗan uwanka mumini, kada ka fara ma yin haka, kada ka fara bisa abin da ya zo cikin hadisin. Ya ce, fajtinabu tabaghudi bijtinabi asbabihi. Abun da zai nesantar da kai daga wannan kiyayyan da kuma wannan gaban, sai idan ka nesanta daga abun da zai kawo shi, wato sabab da zai kai ka zuwa shi. Wa adamu tadabur, da kuma nesanta daga juyawa baya. Wannan tadabur ɗin nan ya ce, wa qad fassarahu imamuna Malik bi qawlihi: la ahsibu tadabura illa al-i'rada an as-salami yudbiru anhu bi wajhihi. In ji Imam Malik ya ce, wannan tadabur ɗin nan ba wani abu ba ne face juyawa da baya wajen amsa sallamansa tare da kawar da fuskanka daga gare shi. Qultu, sai in ji shehi radiyallahu anhu ya ce, zai shiga ciki al-i'radu bil qalbi wal idbaru bil ihsani. Juyawa da baya da zuciya ma zai shiga ciki. Kai zaka zata cewa ka juya masa baya da zuciyanka, shi bai ga hakan ba, shi bai san hakan ba, ka tafi a cikin wannan munin tafiya, alhali Allah ko na duban zuciyan mutane, na duban zuciyan muminai. Allah ya gani, ai tunda Allah ya gani, kada ka yi abun da bai dace ba, Allah yana gani. Shine a nan ya zo da shi ya saka maka a ciki, ya ce wal idbaru bil ihsani. Haka zalika zai shiga a ciki juyawa da baya wajen da kana masa tallafi, ka juya baya ka fasa. Da kana agaza masa, ka juya baya ka fasa. Da kana karantar da shi, ka juya baya ka fasa. Wannan duka zai shiga daga ciki. Yace ila ghairi zalika min anwa'il idbari, zuwa ira-iren waɗannan nau'uka na juyawa da baya ga ɗan uwanka mumini, dukan bai halasta ba maka, dukan wannan hadisin ya hane ka daga haka. Wa adamu qat'i rahimi ukhuwati al-islami wal imani, kuma wannan hadisin ya hane ka daga yanke zumunta irin ta ‘yan uwantaka na musulunci da imani da ya ƙulla tsakaninku. Fala budda min al-istimrari ala shafaqati war rahmati wal muwasati wan nasihati wat tawasul. Yace la budda min al-istimrari ala shafaqati, ya ce la budda, dole ne ka ci gaba da yi masa shafaqa, wato tausayi da rahama, ka rahamce shi, kana ka mu'amalanka da shi ya zama mu'amala ne a cike da rahama. Da kuma almuwasa. Almuwasa shine ka ɗebe masa kewa, irin ɗebe kewa kuma yana da kala biyu ne ɗebe kewa almusawa, akwai ma'anawi, akwai kuma maddi. Ma'anawi shine wanda zaka ɗebe masa kewa da kyawawan maganganu, maganganu da suke da laushi da zai kwantar mishi da hankali. Lokacin da yake kunci, ka zama mai lallaɓa shi, ka zama mai bashi haƙuri, kana tunatar da shi da ni'ima da Allah ya aje wa wanda suka kasance masu haƙuri. Idan ta'aziya ne, ka kasance tare da shi, kana tunatar da shi da cewa ai kowa ma makomansa haka ne. Shi wanda ya rasu, Allah ya masa rahama, Allah ya sa mu ma in lokacin mu yayi mu cika da imani. Irin wannan lamlami da ake yi na cikin ta'aziya duk yana cikin muwasa. In kunci ne irin na rayuwar duniya, sai ka zama kana mai nuna mishi cewa ai su yawan istighfari, yawan salatin Annabi yana ɗauke kunci, ga abin da manzo ya faɗa, ka kasance mai haƙuri, ka ɗan motsa. Yau idan kana da naira 100 ne, ka yi ƙoƙari ka yi tunanin yadda za ka ci riba a kan shi ta hanya na halal. Irin waɗannan abubuwa da suke kwantar da hankali, wanda suke nuna mishi cewa bai tashi aiki ba, bai taɓe ba. Sai kuma muwasa maddiyan. Muwasa maddiyan shine lokacin da kaga yana cikin wato rashin tufafi ne, ka yi ƙoƙari ka tallafa mishi da tufafi. In kaga a cikin yunwa yake, ka yi ƙoƙari kada ka nuna mishi cewa kai mayunwaci ne ko kuma kai kullum kana cikin yunwa. Sai kawai ka ɗan kira shi ka ce, "Ah, ba za ka zo mu ci abinci tare ba?" Irin wannan muwasa ɗin nan. Sai kuma akwai muwasa na irin tallafawa na ka mishi alheri da kuɗinka, duka yana daga ciki. Kuma duka Addinin nan ya madaha wannan abun kuma ya yi kira zuwa shi. Ya ce wan nasihatu wattawasul, kuma ka kasance mai gabatar mishi nasiha, kuma kada ka yanke da shi, ka kasance mai masa ziyara, mai muwasala da shi. Wa adamu jawazi zulmihi wa khuzlanihi. Kuma hadisin nan ya nuna cewa bai halasta maka ba ka zalunce shi. Ya irga maka dukiyansa, ya irga masa abin da ya shafi jininsa, ba abu ba ne na ka zubar, ya irga maka irdinsa, mutuncinsa, duka wannan akwai haƙƙi na kada ka ƙetare da Allah ya aje shi. Sai ya ce kuma wa khuzlanihi, kada ka bayar da shi lokacin da yana tunanin kai za ka kasance tare da shi, kai za ka tsaya da shi, kai za ka kasance mai masa nasara, kai za ka kasance mai agaza mishi akan abin da ya sa gaba, kai za ka kasance mai basa shawara lokacin da yake ba da shawara, sai ka ja gefe ka ƙyale shi, ka bayar da shi. Wannan duka addini ya hane ka daga shi. Ai tarku nusratihi, a nan shehi yana maka bayani, Allah ya kara masa yarda, ya ce bi ma'ana tarku nusratihi, wato ka nesanta daga masa nasara. Fala takhzulhu idha istansaraka, wato idan ya nemi taimako daga gare ka, ya nemi nasara ka nasarce shi akan wani abu, kada ka khazalce shi, kada ka juya masa baya. Wala tastasghiruhu idha wajahaka, idan ya fuskanto ka, kada ka kaskantar da shi, kada ka raina shi, kada ka wulaƙanta shi. Sau da yawa idan kana tare da wasu mutane, za ka ga wani ya shigo maka, sai ka ga abun kunya ne ka nuna musu kana ma mu'amala da shi, kuma ba haka kake tsakaninka da shi ba, haka kuke idan ba kowa ba. Wannan duka alama ce ta nesanta daga lamarin Allah. Duk lokacin da mutum mumini ya ishe ka cewa shi mumini ne, ya ishe ka cewa shi mumini ne, wannan ya ishe ka da ka ga darajar shi don haka. Saboda haka ya ce wala tastasghiruhu idha wajahaka, idan ya fuskanto ka, kada ka wulaƙanta shi ko kuma ka raina shi ko kuma ka ga kaskancin sha'aninsa. Thumma nassa al-hadithu ala anna ash-sharra kulla ash-sharr fi ihtiqari al-muslimi li akhihi al-muslimi. Yace sai hadisin ya ba da bayani ko kuma ya nassanta ko kuma ya nuna maka cewa babu sharri da ya kai sharrin nan muni, musulmi ya raina ɗan uwansa mumini. Wa nassa ala anna al-muslim kulluhu haram ala akhihi al-muslim. Kuma ya wannan nassin hadisin ya bayyana cewa musulmi akan musulmi haramun yake, wato ta'adin musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun yake. Ta'adi sai ya ce maluhu wa damuhu wa irduhu. Ta'adin musulmi akan ɗan uwansa musulmi akan abin da ya shafi dukiyansa haramun yake. Wa damuhu, ta'adin musulmi akan ɗan uwansa musulmi wajen taɓa ko kuma wajen zub da zuciya jininsa haramun yake. Wa irduhu, ta'adin musulmi kan ɗan uwansa musulmi wajen cin mutuncinsa haramun yake. Wa fihi dilala alqati'atu ala wujubi almuhafazati ala huquqihi wa wajibatihi. Yace wannan hadisin ya ƙarfafa ko kuma ya ƙarfafa hujja ko kuma ya kawo dalili qati'a mai ƙarfi wajen wajabtan kiyaye haƙƙi da ya shafi ɗan uwanka mumini da wajibabbun ladubba da suke kanka na haƙƙi akan ɗan uwanka mumini. Yace wa arada al-hadithu ila bayani mahalli nazarillahi ta'ala min al-ibadi. Sai kuma wannan hadisin ya maka bayanin abin da Allah yake dubawa na abin da ya shafi ayyuka na muminai. Ya ce wa huwal qalbu, Allah yana duban zuciya ne akan abin da ya shafi ayyukanka. Wa anna al-ikhtilaf ash-shakli la yujibu tafadulan bayna al-mu'minina. Sannan kuma yayi bayanin cewa bambanci na siffa tsakanin mutane ba shi ake dubawa ba, ba shi ba ne yake bayyana fifiko tsakanin ‘yan uwa muminai. Walakin at-tafawut al-muhim huwa Tafawutul qulubi fi safa'i wan naqa'i wal khashyati wal ma'rifa. Fifiko mai muhimmanci shine fifiko da ya shafi fificin mumini akan ɗan uwansa na safa'i da kuma naqa'i, wato tsarkake zuciya, tsarkin zuciya da kuma tsoron Allah da tsaftace ta daga dauɗa da zai nesantar da kai daga Ubangijinka. Wal khashyatu, da kuma tsoron Allah, wal ma'rifatu, da kuma sani. Sai ya ce wattaqwa hiya dharwatu hadha al fadli wa sanamihi. Yace takawa shine kololuwa, shine muntaha na wannan abun da ake magana na ibada. Wato takawa shine muntaha, shine kololuwa na abun da ake buƙata daga wajen mumini. Yace fal atqa huwa al afdal, wanda yafi tsoron Allah shine mafifici a wajensa. Wa huwa mahallu nazarillahi min khalqihi, kuma wannan zuciya ɗin nan, wannan taqawa shine abun duba a wajen Allah. Li'anna qalbahu huwa mahallu nazarillahi ta'ala min alqulubi, domin zuciya shine abun duba a wajen Ubangiji ta'ala, kamar yadda ya zo cikin wannan hadisi. Hakaza yurshidu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama ashabahu al-awwalina min al-ubbadi wal me ya ce a nan ya gogo min al-ubbadi wan nusaki ko a nan da ya gogo. Yace hakaza, haka ne, na'am, hakaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya shiryantar da sahabbansa na farko daga cikin ma'abota ibada. Sai ya ce mimman sara sufiyatu ala hadihim min ba'dihim ila hadhihi al-adab ar-rafi'a, su ne waɗanda sufaye suke kwaikwayon su wajen bin su, wajen tafiya bisa kan shiriyansu, wajen wato bin ladubba wanda suke ɗaukakakku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aje su a kansa. Ya ce wala yajuzu laka ayyuhal akhu an takuna ma'a akhika fi tariqati da wajhaini. Yace bai halasta maka ba ya kai dan uwa ka kasance da dan uwanka a cikin tariqa za wajhaini, mai fuska biyu. Fa inna hadha min al-khiyanati fi tariqi, domin wannan ya kasance ha'inci ne a ɗariƙa, a hanyanka da kake na hanya ta lahira. Domin ita ɗariƙa hanya ce da ka tafi a kanta domin hanyar lahira, ba wai yin wani abu na duniya ko kuma son wani abu na duniya ko kuma ɓata lokaci, domin ita duniya kwata-kwata ba waje ba ne madawwami. Saboda haka ka cika aikinka ko kuma ka cika lokutanka da aikin da zai amfane ka a duniyan da za ka dawwama, wato duniya ta lahira can kenan. Ina fata an gane. Yin aiki da zai amfane ka a can lahira shine abin da ake buƙata daga kai. Wa dalilun ala kharabi batini sahibihi min adabi tariqi. Kuma wanda ya kasance zawajhaini, mai fuska biyu, ya zo wa waɗannan mutanen da fuska, ya je wa waɗancan da fuska. Ya ce idan ya kasance haka, to wannan dalili ne na rushewar baɗininsa daga ladubba da aka shimfiɗa mishi a nan, ladubba da ɗariƙa ta bashi shi. Wa bu'duhu an sidqil iradati wa ittihadil matlub. Sannan kuma nesantar shi daga gaskiya, kuma nesantar shi daga kaɗaita Allah, kuma nesantar shi da kasancewan zuciyan shi nan ta kasance na Allah kaɗai, domin Allah yana dubanta. Li'annahu yuraqibu ma'a Allahi ashiya'a ukhra hiya allati ja'alat minhu insanan za wajhain. Yace da a ce ta'alluƙinsa da Allah kaɗai yake, da bai kasance zawacin ba, amma da yake an samu matsala tattare da shi wajen ta'alluƙinsa da wani abu ba Allah ba, shi yasa ya kasance zawacin. Amma da ya kasance mai ta'alluƙi da Allah, mai sanin cewa Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alayya, da ya nesanta daga irin wa'annan ayyuka. Akhraj al-Imam Ahmad, akhraj al-Imam al-Khatib al-Baghdadi fi tarihihi al-Kabir عن أبي نعيم الحافظ عن أبي علي عيسى بن محمد الجريحي قال، يتشي الإمام الخطيب البغدادي Ya cire a cikin Tarikh nashi Kabir, ya karɓo daga wajen Abu Na'im Al-Hafiz, an Abi, kuma shi kuma ya karɓo daga Abi Ali Isa bin Muhammad Al-Juraihi, ya ce, haddasana Ahmad ibn Yahya Tha'lab, ya ce Ahmad bin Yahya ya ba mu labarin cewa, qala, ya ce, kuntu uhibbu an ara Ahmad bin Hanbal fasirtu ilaihi, ya ce na so na ga Ahmad bin Hanbal sai na tafi zuwa gare shi. Falamma dakhaltu alaihi, da na shiga masa, qala li fima tanzur, wato ka zo neman menene? Domin su sun san cewa duk wanda ya zo musu ya zo bukatan wani abu ne. Shin hadisi ka zo ka rawaito, ko kuma tsantsan fiqhu kake buƙata, ko kuma kana neman wasu ilimi da suka shafi ilimin Larabci kamar su nahawu da kuma sarfu da sauransu? Sai ya ce da shi, faƙultu fi nahwi wal arabiyyati, sai ya ce na zo ne ina neman wato sani akan abin da ya shafi nahawu da kuma harshen Larabci. Fa anshadani Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal. To ku duba hikman da yake tattare da abin da zai biyo baya. Ya zo neman nahawu ne, ya zo neman sanin lugha ne, ya zo neman sanin yaren Larabci ne, amma ya bashi wannan yaren da yake buƙata tare da abun da zai amfane shi a addinin shi, tare da abun da zai amfane shi wajen kyautata alaƙar shi da ubangijin shi. Me ya ce da shi? Yace da shi, idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Yace idan ka keɓanta a rayuwanka na duniyan nan, ko kuma ka keɓanta a kowane rana, ko kuma a wata rana, ya ce kada ka ce khalautu, kada ka ce na keɓanta, walakin qul alayya raqibu, wato ka ce ko kuma sani cewa akwai mai lura da kai, akwai wanda yake raƙaba ka, wato Allahu ma'i, Allahu qadirun alayya, Allahu nazirun ilayya. Allah yana tare da ni, Allah na ganina, Allah yana da iko a kaina. Allah na tare da kai shine me? Ka ji kunyan shi, ka ji tsoron shi za ta baka. Allah na da iko a kanka, wato sani cewa ɗaukewan numfashinka da kuma kashe ko kuma katse ajalinka yana nan kamar yadda ka san ɗaukewar wutar lantarkin Najeriya. Ana iya katse ta cak ta tsaya a lokaci ɗaya, shine Allahu qadirun alayya. Ka sani cewa Allah na da iko a kanka. In ka san wannan kuma koyaushe kana tunatar da kanka da wannan, to haƙƙin Allah ba za ka iya ƙetare ta ba. Haƙƙin da yake na mutane wanda Allah ya ce kada a ƙetare, ba za ka iya ka ƙetare ba. Wato kuma abun da yake kanka, kai kanka ma ba za ka zalunce ta ba. Kanka ma ba za ka iya zalunta ba, saboda me sa? Ran kiyama ai ita jikinka ita za ta ba da labari, za ta ba da shaida a kanka. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum menene? Bima kanu. To kaga hannunka da kafafunka duk Allah zai nattakar da su ran gobe kiyama su yi nutuki a kanka. Saboda haka kai idan kai da su abun da bai dace ba, su ma za su kai ka, kuma kai ne ka jawo musu wannan. Saboda haka Allah ya sa mu tsira. Ya ce Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alayya, kuma Allahu ma'i. Ko ba haka ba? Saboda haka wanda ya san wannan yana muraƙaban wannan, yana kuma bincikan kansa da wannan, yana duban wannan, lalle lalle a koda yaushe zai san cewa kasancewan shi shi kadai ba shi kadai yake ba. Mala'ikun da suke raqibun da atidun suna rubuta duk abin da yake yi. A duhu yake, a haske yake, su duhu baya duhu a gurinsu, baya hana su ganin abin da kake aikatawa. Ina fata an gane. Abin da ka yi a zuciyanka na hiqd, na hasad, na kaza kaza, kuma Allah na duban wannan, Allah na sane da wannan. Wato a nan yana mana ƙoƙarin gyara ne, mu san wato yadda za mu gyara alaƙanmu da Ubangijinmu, yadda za mu yi tafiya mai amfani, tafiya da zai kai mu mu sadu da Ubangijinmu lafiya. Sai ya ce wala tahsibanna Allah yaghfalu amma mada.
Wala anna ma tukhfa alaihi aw ma takhfi alaihi yaghibu. Yace kuma kada ka zaci cewa Allah na rafkana akan abun da duk ya wuce. Kaga Maulana radiyallahu anhu akwai wani maganansa, Allah baya mantuwa amma yana jinkirtarwa. Yana jinkirin abu, wato zai jinkintar, me ake cewa? Zai jinkirta maka saboda rahama ne gare ka jinkiri. Zai jinkirta maka saboda a baka daman ka nemi gafara, a baka daman ka nemi rahama. Ba wai rafkanuwa ba ne, yana nan, yana nan, ko ba haka ba? Aha, saboda haka ya ce wala tahsibanna Allah yaghfalu ma mada. Kada ka zata cewa Allah na rafkana akan abun da ya wuce, abun da ka aikata, abun da ka gabatar, abun da ka yi a duniyan nan, ka yi kaza baka ga an maka ukuba ba, ka zata cewa rafkan ina abadan. Yace wala anna ma tukhfa alaihi yaghibu, ko kuma abun da ka ɓoye mutane ba su sani ba, ko kuma abun da ka auka wa mutane ba su sani ba, ka zata cewa wannan baya cikin littattafanka da aka rubuta maka. Ma farratna fil kitabi min shay. Yace lahauna anil ayyami hatta tataba'at dhunubun ala atharihinna dhunubun. Yace mun yi wasa da damar da aka bamu na ayyuka, mun shagalta da abun da ba shi ba, har ta kai mu da zunubanmu suka kasance zunubai ne suna bin wasu zunuban a baya. Wato wannan rafkanuwa da muka shiga, kuma rashin amfani da daman da Allah ya bamu na ni'imar lokaci da ranaku, yasa muna ganin yau ne gobe ne, ai zan yi ba komi, zuwa anjima ko gobe zan nemi gafaran Allah, goben kuma in ta zo kuma ka ƙara yin irin wannan, sai ka ga zunuban ne suke bin zunuban suna cika daftarinka na ran gobe kiyama. Allah ya kiyaye mu. Sai ya ce fa ya laita anna Allah yaghfiru ma mada wa ya'zanu fi tawbatina fa natubu. Yace raja'inmu, burinmu, Allah ya gafarta mana abun da ya wuce na kurakure da muka tafka ko kuma zunubai da muka auka musu. Yace wa ya'zanu fi tawbatina fa natubu, wato ya mana izini ya buɗe mana hanyar tuba, kana mu karɓi tuba. Dan shi duk wanda kaga bai tuba ba, to lalle lalle fushin Allah tana kansa. Ba a neme shi a wajen tuban ba, ba a buɗe masa kofan tuba ba. Dan shi tuba sai an buɗe maka kofan ta ma tukuna za ka yi tunanin yin tuba. Taballahu alaihim, laqad taba Allahu ala almu'minina wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu. Ko ba haka ba? Saboda haka tuba sai an buɗe maka kofanta tukun za ka same ta. Saboda haka a ko da yaushe ka yi gaba kuma ka kasance mai tadabburin ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kuma ka yi amfani da irin waɗannan addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara da su, addu'o'i da suke nesantarwa daga sakat fushin Allah, addu'o'i da suke kusantarwa suke buɗe ƙofar rahaman Allah, suka buɗe ƙofar tuban Allah ga bawa, kamar su addu'a da ya zo daga waje shi alaihi salatu wassalam, Allahumma hdina fi man hadait. Addu'a ne da yake bawa jikokinsa Sayyidina Al-Hassan da Al-Hussein. Da kamar kuma addu'an da jiya muka yi magana a kan shi, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah, ko ba haka ba? Addu'a ne da ya ba da shi ma sayyidatuna Fatima. Irin wannan addu'o'i da mutum ya kasance mai riko da su a ko da yaushe, lalle zai samu ƙofofi na tuba, ƙofofi na rahama, ƙofofi na kusanci, ƙofofi na haske tana tare da shi a ko da yaushe. Sai ya ga yana ga mutane suna yin ba haka ba, yana ƙyamatan haka. Sai ya ci karo da abun da son zuciyan shi za ta rairaya mishi, ya ga na Allah ya fi masa. Sai ya ci karo da abun da shaiɗan zai zuba mishi ko kuma zai masa Zai isar mishi, ya ga na Allah ya fi masa. Sai ya ga mutane suna yin abu, amma kuma ta'alluƙinsa da Allah ya riga ya sa shi ya fi, wato ya nesanta daga yin ya ga wasu ya yi abin da suke yi. Haka zalika son zuciyan shi ba za ta iya mishi ba, haka zalika duniya ko ya ta zayyanu ba za ta kai shi ta baro shi ba, domin zuciyan shi ya shagalta ne da abun da ya shafi, wato abun da yake jiransa na alherai ran gobe can lahira. Ya ce wal muradu, sai ya ci gaba da bayanin wannan kissa din. Ya ce wal muradu min al qissati al baitan al awwalani, fa inna al ghafla an ma'iyyati llahi wa raqabatihi hiya sababu fil wuqu'i fi hadhihi al warta. Ya ce muradinsa a cikin wannan kissan, baituka da suke na farko guda biyu, wanda suke magana akan rafkanwa, kuma rafkanwa shine rashin gani da idon basira. Kaga ayan Allah, kada ka kusance ta, kada ka yi aiki da ita, ka ji ma'ananta, amma ka yi kamar ba da kai ake ba, akan kuma kai aka saukar. Allah ya turo ka duniyan nan don ka ji wannan ayan ne ka yi aiki da ita. Kaga masifa da ibtila'i ya faɗi a wani, ka kasa wa'azantuwa da haka. Ka raka zuwa makabarta, ka kasa yin nazari kuma tunanin cewa wannan wanda ka binne ɗin nan, kai ma gobe zai iya samun ka. Shehuna Ibrahim Inyass yana cewa me? Kulla yawmin tasma'u fulanun mata, fulanun mata, fulanun mata, wa yawmun yusma'u annaka mutta. Ko ba haka ba? Saboda haka kana tunatar da kai ka akan irin wa'annan abubuwan. Sai ya ce fa innal ghafla an ma'iyyati llahi wa raqabatihi hiya sababu fil wuqu'i fi hadhihi al warta. Yace rafkanuwa da sanin cewa Allah na ganinka, Allah na da iko a kanka, Allah kuma yana tare da kai, duk abin da kake yi wato Allah na sane da shi. Yace rashin murakaban nan shine ya kai ka ga faɗiwa cikin wannan warta. Menene warta? Warta shine irin kurakurai wanda mutum idan ya fada ciki yana da wuyan fita daga shi. Kuma haka yake warta da mutum idan ya saba wa son zuci, ya saba bin son zuciyan shi, lalle kan ya samu ya ladabtar da ita, ta zonna kuma ta yarda da irin abun da ya zo daga wajen Allah da manzonsa, zai sha wuya. Shi yasa al-Imam al-Busairi yake cewa an-nafsu ka-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-rada'i wa in taftimhu yanfatimi. San zuciyanka yana nan tamkar menene? Tamkar jariri ne. Jariri lokacin da ake shayar da shi, ya misalta da wato jariri da ake shayar da shi. Jariri da ake shayar da shi yana zaton cewa ƙarshe ƙololuwa muntaha na abun da yake buƙata daga kutin shi, na abun da yake buƙata da abincin shi, ya takaita ne akan wannan madaran nan kaɗai, babu wani ban da shi. To lokacin da za a zo za a yaye shi, za a sha gwagwarmaya, ko ba haka ba? To haka zalika idan aka sha wannan gwagwarmayan nan, aka yi haƙuri da kukan da zai yi da yanayin da aka shiga, aka zo aka yaye shi, bayan haka za a samu lafiya ko ba za a samu bayan lafiya ba? Zai zo zai gane cewa ashe akwai abin da ya fi riƙe ciki daga wancan wanda yake kan shi a da, ko ba haka ba? To haka zalika mutum da son zuciyansa yake. Lokacin da za ka yaye ta daga bin abun da yake zayyanu mata wanda ba shi ba ne, kuma abu ne wanda zai kai sa ya baro sa ne, kuma ba shi ba ne riban da ake buƙata masa, a lokacin za ka sha gwagwarmaya. Ka saba da son barci da daddare, lokacin da kake so ka hana son zuciyanka sai ka yi gwagwarmaya da ita. Lokacin da kake jin as-salatu khairun minan nawm, ga sanyi, ga kuma irin ɗumi da kake ji na bargo, kan ka fita lallai sai an yi gwagwarmaya, ko ba haka ba? Amma idan ka saba mata kuma ka zo ka nesantar da ita daga haka, ka zo ka yaye ta daga wannan, har ta zo ta fahimci cewa wannan ba shi ba ne daɗi, daɗi yana waje daban. Daɗi yana waje daban.
To ka yi ƙoƙari a lokacin menene zai faru? A lokacin za ka kasance kan ka ji as-salatu khairun minan nawm ɗin. Za ka kasance kan ka ji as-salatu khairun minan nawm, za ka ga ranka ɗin tana buƙatan ta ji wannan as-salatu khairun minan nawm. Ina fata an gane. To shine dole ne mutum ya yaye kanshi daga bin son zuciya, ya sani cewa son zuciya in ya kasance mai binta a koda yaushe, za ta kasance masa limami, za ta kasance masa jagora, kuma ita ba za ta ba shi riban da yake buƙata a can lahira ba. Ina fata an gane. Saboda haka a nan ya ce, wa fil hadisi an Abi Hurairata marfu'an, tajiduna min shirarin nasi yawmal qiyamati inda Allahi dhal wajhaini alladhi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin. Yace za ku samu mafiya sharrin mutane ran gobe kiyama, wanda za su kasance dhal wajhaini, wato masu fuska biyu, masu zuwa wa mutanen nan da wannan fuska, su je wa wancan da fuska daban. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud. Bukhari da Muslim ne da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisin. Wa aqallu darajatil ukhuwati bainaka wa baina muridi shaykhika an tu'amilahum bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Mafi karantar darajar wato ‘yan uwantaka da yake tsakaninka da muridan shehinka da almajiran shehinka shine ka kasance الفتنة والإفساد. Yace idan ka gan shi yayi kuskure, lokacin da yayi kuskuren nan, kan ka ɗaga zuwa wajen malaminka, wajen shehinka, Ka yi ƙoƙari ka gaya masa ka yi kuskure kaza, ka yi abun da yake bai dace ba, abu kaza. To gaskiya ka yi ƙoƙari ka gyara wannan abun bai dace ba. A shikenan, zan gyara, gaskiya ba zan ƙara yi ba. Allah ya yafe mu gabaki ɗaya da sauransu. Shikenan, magana ta mutu a nan. In kaga ya ci gaba da yin wannan, ya ce ka ɗaga shi zuwa ‘yan uwanka ko kuma wanda suke gaba da kai kan malaminka, su ma su ja kunnen shi, su mishi nasiha, su mishi gargaɗi, su tunatar da shi da abun da yake na tunatarwa, da abun da ya shafi abun da Allah ya zo da shi da kuma Alƙur'ani mai girma da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Idan ya ƙi bi, tukuna ka ɗaga wa malaminka. Ya ce da kyakkyawar niyya, ba wai da niyyar ka sa fitina ko kuma dan malaminka ya ƙi sa ba. Wato duk abin da za ka yi idan babu ikhlasi a ciki, yana nan tamkar tauka ne ko kuma iska ne wanda bai amfananka ran gobe kiyama. Saboda haka in ka so gyara, idan a zuciyanka ka so ka gyara wani, to ka yi shi don Allah. Amma in ka yi shi don a samu ɓatanci ne, don ka ɓata shi a idon wani ne, ko ka ɓata shi a idon malaminka ne, to wannan abun ya zama ghiba. Sai ya ce wa illa kana ma'dudan min al-ightiyabi. In ka yi don fitina ne, don ka ɓata shi, don ka ɓata sunan shi ne, za a ƙirga shi a cikin ghiba. Wal ghibatu muharramatun shar'an bainal muslimin, kuma giba a shar'ance musulunci ta haramta. Fa kaifa bi akli luhumil awliya'i? Yace fa ma baluka da cin naman kuma waliyai salihan bayin Allah. Walaysa lillahi awliya'un illa ha'ula'il mu'minun aw illa ha'ula'il mu'minin al-muttaqin al-mustaqimin ala hadi al-kitabi was sunnati, walau lam tazhar ala aydihim al-karamat wa khawariq al-adat. Yace wannan waliyai da ake magana, babu wasu waliyai da suka wuce muminai masu tsoron Allah, wanda suka daidaita akan shiriya, wanda suka daidaita akan littafin Allah Alƙur'ani, wanda suka daidaita akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko da baka ga karama ya bayyana a hannunsu ba ko kuma wasu khawariqul adat. Ina fata an gane. Wa fil hadith al-qudsi za mu karasar na. To, wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.